Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Ruhin Jaruntaka, littafin Umar Muhammad Sangaru, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Insha Allahu yanzu nan za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Kada a manta, ana sauraron littafin daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Kansakali TV. Sarki Ayubu Zaidu bai jira lokacin tashi daga fada yayi ba, ya tashi ya shige cikin gidan sarautarsa, kai tsaye ya wuce cikin turakarsa ya kulle kansa a cikin turakar. Sannan ya durƙushe bisa gwiwowinsa ya fashe da kuka yana cewa a ransa, me na yi wa sarkin ɓarayin duniya har zai sace ‘'yata? Shin me zai buƙata a wajena maimakon wannan ‘ya tawa? Da ya rasa wanda zai bashi amsar waɗannan tambayoyi, sai ya sake fashewa da sabon kuka. A daidai wannan lokaci ne ya ji wata azababbiyar yunwa ta rufe shi, wani mugun jiri ya ɗebe shi, bai san sa'ad da ya faɗi ƙasa ba ya fara juye-juye kamar wanda zai mutu. Muryarsa na rawa, ƙwala wani hadimi kira ya yi, take hadimin ya rugo cikin turakar. Ko da ya ga halin da sarki ke ciki sai ya ɗimauce ya ruga zai tallafo shi. Sarki Ayubu Zairu ya daka masa tsawa ya ce, kai Muzaffar, je ka kawo min abincin kallaci, amma 'ya'yan itatuwa za ka kawo. Hadimin ya risina sannan ya fice, jim kaɗan ya dawo ɗauke da farantin kayan marmari ya ajiye wa sarki a gabansa. Da ƙyar Sarki Ayubu Zairu ya miƙe zaune sannan ya fara cin wannan kayan marmari. Bai gushe ba yana ci sai da ya ƙoshi tsaf. Gama cin wannan abinci ke da wuya, Sarki Ayubu Zairu ya ga hadimi Muzaffar ya sake shigowa cikin turakar. Ya zube gaban sarki ya ce, ya shugabana, Boka Ruguzan ya dawo, ya ce a kirawo masa kai. Sarki Ayubu Zairu ya ja dogon numfashi ya ce, shin fadar ta watse ne ko har yanzu akwai jama'a? Muzaffar ya ce, ƙwarai har yanzu akwai jama'a birjik a fadar. Sarki ya ce, je ka yi wa Boka Ruguzan jagora zuwa wannan fada tawa tare da Sarki Ratanam da ɗansa. Hadimi Muzaffar ya sake risinawa kana ya fice daga cikin turakar. Jim kaɗan aka sake buɗe wannan ƙofa, Boka Ruguzan, Sarki Ratanam da ɗansa Yarima Marganu suka shigo cikin turakar. Sarki Ayubu Zairu ya ja su gefe guda inda aka tanadi waɗansu kujeru masu yawan gaske suka zazzauna. Ya kai shugaban bokaye, me ke tafe da kai? Sarki Ayubu Zairu ya tambayi Ruguzan. Maimakon Boka Ruguzan ya bashi amsa, kawai sai ya sanya hannu a cikin aljihun rigarsa ya fiddo wata nannaɗaɗɗiyar takarda. Ko da Sarki Ayubu Zairu ya arba da wannan takarda sai gabansa ya faɗi. Ruguzan ya miƙa masa wannan takarda, hannun Sarki Ayubu Zairu na karkarwa ya karɓi wannan takarda ya buɗe ta, amma sai ya gagara karanta abin da ke ciki. Ya shugabana, ka kwantar da hankalinka, ka karanta abin da ke cikin wannan takarda saboda ita ce kawai mafitarmu, in ji Boka Ruguzan tamkar ya san abin da ke cikin takardar. Sarki Ayubu Zairu ya ajiyar zuciya ya kwantar da hankalinsa ya sake buɗe takardar ya fara karanta ta a fili kamar haka. Wasiƙa daga shugaban ɓarayin duniya, sarkin talakawa na duniya, zuwa ga sarkin Damashkar, Sarki Ayubu Zairi. Ya kai wannan sarki, da fatan kana lafiya, ba don komai na aiko maka wannan wasiƙa ba sai domin na shaida maka cewa ‘'yarka Gimbiya Janu tana hannuna, ma'ana ni ne wanda ya sace ta. Ba don komai na sace wannan ‘ya taka ba sai domin kuɓutar da ‘'yar uwata, mahaifiyar Aimanul Faris, daga kurkukun da ka tsare ta. Idan kana buƙatar ‘'yarka to ya zama dole ka aiko mana wannan mata ko kuma ka kawo ta da kanka zuwa dajin Marsas da ke ƙarshen birnin Sin nan da cikar kwanaki 30. Idan ba haka ba kuwa zan yanko kan ‘'yarka na aiko maka da shi. ‘'Yarka tana cikin ƙoshin lafiya. Ka tabbatar da cewa an kawo mana wannan mata a cikin ƙoshin lafiya, idan ba haka ba kuwa ka san shauran. Za mu kasance masu jiran zuwanka a dajin Marsas ranar 29 ga watan Nuwamba. Idan kana son ka ceci ‘'yarka sai ka kawo wannan mata a wannan rana ka huta. Lokacin da Sarki Ayubu Zairu ya zo nan a karatun wasiƙar sai hankalinsa ya mummunan tashi, idanuwansa suka kaɗa suka yi jajawur. Kamar yadda Sarki Ayubu Zairu ya tsinci kansa a cikin wannan hali, haka shi ma Sarki Ratanam ya kasance. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Marganu mamaki kenan. Ya dube su ya ce, ya ku shugabannina, me yake damun ku ne? Na ga duk kun sauya. Shin wannan fursuna da za a sake tana da haɗari ne wanda zai sa ku ji tsoron sakinta?
Ai ni a ganina rayuwar Gimbiya Janu ta fi ta wannan fursuna muhimmanci a gare mu. Sarki Ayubu Zaira ya ɗago kai ya dubi Yarima Marganu ya ce, wannan fursuna da muka tsare ba ni ne wanda ya kamo ta ba, mai gidanmu ne ni da mahaifinka. Kai sani cewa wannan kurkuku wanda aka tsare wannan fursuna ƙasashe huɗu ke da mallakinta. Mai gidanmu ya hore mu sosai akan kada mu kuskura mu yadda a kuɓutar da wannan fursuna, saboda haka har sojojin haya ya kawo daga ƙasar Hindu wanda za su ƙara wannan kurkuku tsaro. Kai sani cewa duk zaluncinmu da rashin imaninmu ba mu kama farcen mai gidanmu ba, haka ma sadaukantaka da jarunta ko rabinsa ba mu yi ba. Ni kaina ban san dalilin da ya sa mai gidanmu ya kamo wannan mata ba, amma dai ya ce mu tsare ta kamar yadda za mu tsare lafiyarmu. Tabbas idan mai gidanmu ya ji wannan labari na sace ‘yata da abin da ɓarawon ya buƙata ba lallai ba ne ya amince mu yi masaya da ɓarayin ba. Tabbas rayuwar ‘yata guda ɗaya jal a duniya tana cikin mugun haɗari. Sarki Ayubu Zairu na zuwa nan a zancensa ƙwalla ta cika masa idanu, wai shin wane ne wannan mai gidan naku? Yarima Marganu ya tambaya cikin ƙarfin zuciya, tamkar shi kaɗai zai iya yaƙar wannan mai gida nasu. Sarki Ratanan ya dubi Yarima Marganu ya ce, kai yaro, da sanin wannan mai gida namu gwara kullum a yi ta gana maka azaba kala dubu har ka mutu. Da sanin wannan mai gidan namu gwara a ce baka wanzu a wannan duniya ba. Ina tabbatar maka da cewa Sarki Kufuru ɗan Farhama mai mulkin Kufa shine wannan mai gida namu. Idan ban manta ba mun taɓa zuwa birnin Kufa da kai tun kana ɗan shekara 10, ka ga kyawun birnin da kuma yadda aka tsara shi. Duk kyawun birninmu bai yi rabin birnin Kufa ba. Sarki Kufuru baya son wargi ko kuma magana ta rainin hankali, yanzun nan sai ya sa takobinsa ya sare mutum ko shi waye. Don haka lallai samun wanda zai je wa Sarki Kufuru da buƙatar nan zai yi wahala, saboda yadda ake tsananin tsoronsa, mu kanmu da muka kasance abokansa tun na yarinta baya raga mana. Ko da Sarki Ratanam ya zo nan a jawabinsa, sai Sarki Ayubu Zairi ya tari numfashinsa ya ce, ai babu abin da zai hana ni zuwa gare shi face bana numfashi a doron ƙasa. Kai yanzun nan ma nake son tafiya gurin wannan sarki. Ruguzan, kirawo mini hadiminka na aljani ya kai ni. Boka Ruguzan ya yi ajiyar numfashi kana ya ce, ya shugabana, zuwa wurin Sarki Kufuru ba shine damuwar ba. Damuwar ita ce dazuzzuka da tsaunukan da za a ratsa kafin a je dajin Marsas. Ku sani cewa wannan daji na Marsas yana da nisa sosai daga birnin Sin. Kafin mutum ya je wannan daji sai ya ratsa ta cikin waɗansu muggan dazuzzuka guda biyu, haka kuma sai ya bi ta kan wani makeken tsauni. Daji na farko ana kiransa da suna Dijin. Babu komai a wannan daji face ayarin waɗansu fararen aljannu masu zuƙan jinin bil'adama. Fiye da shekaru 17 baya aka ƙaurace wa wucewa ta cikin wannan daji, saboda duk wanda ya shiga cikin dajin baya fitowa a raye. Komai hatsabibancin mutum da ƙarfin sihirin tsafinsa. Da zarar ya yi arba da wannan fararen aljannu to fa tasa ta ƙare. Ba kowa ba ne ya ajiye waɗannan aljannu domin su yi gadi ba sai sarkin sadaukai Samudul Ansari. Sai mun samu lokaci zan yi muku bayanin wane ne Sarki Samudul Ansari. Daji na biyu kuma wanda ke kan hanyar zuwa dajin Marsas shine dajin Shiwazu. Babu komai a wannan daji sai tafka-tafkan koguna da koramu masu ɗauke da muggan kadoji da manyan kifaye waɗanda suke iya kifar da jirgin ruwa komai girmansa. Wani abin al'ajabi dangane da waɗannan dazuzzuka guda biyu shine abu mai fuka-fuki bai isa ya ƙetare ta samansu ba, walau tsuntsu ko aljani. Duk gangancin da ya kai aljani waɗannan dazuzzuka guda biyu to tasa ta ƙare, sai dai uwarsa ta haifi wani, saboda ƙonewa zai yi ƙurmus ya zama toka. Idan mutum ya ƙetare waɗannan dazuzzuka guda biyu zai yi kicibis da wani ƙaton tsauni wanda ya tare hanya, babu yadda za a yi mutum ya wuce ba tare da ya hau wannan tsauni ba. Matsalar ita ce a saman wannan tsauni gari ne guda na waɗansu muggan arnan daji manya-manya kamar mutanen farko haka za ka gansu. Waɗannan arnan daji sun ƙware matuƙa wajen iya ɗana muggan tarkuna su dinga kama mutane suna yankawa gunkinsu. Ya shugabana, wannan shine taƙaitaccen bayani akan haɗarin da ke kan hanyar zuwa dajin Marsas. Haƙiƙa wannan ɓarawo ba shi da niyyar bayar da wannan ‘ya taka, saboda ya san da wuya a iya tsallake masifun da ke cikin waɗannan dazuzzuka da wannan tsauni.
Dangane da batun neman buƙata a wajen Sarki Kufuru, ni na san abin da za a faɗa masa ya yadda a sake wannan fursuna, amma ba zan faɗa muku a nan ba, sai kun yanke shawarar wanda zai je gare shi, shi wannan shi kaɗai zan faɗawa. Lokacin da Boka Ruguzan ya zo nan a jawabinsa, sai hankalin Ayubu Zairi da na Sarki Ratanan ya yi mummunan tashi, saboda sun gama tsorata da batun waɗannan dazuzzuka guda biyu da kuma tsaunin nan na arnan daji. A ɓangaren Yarima Marganu kuwa murmushi kawai yake, saboda a ganinsa ya samu babbar dama wacce zai sadaukar da rayuwarsa ya ceto rayuwar Gimbiya Janu, wataƙila ta kamu da tsananin sonsa ita ma. Sarki Ayubu Zairi da Sarki Ratanam na tsaye cikin jimami, kawai sai suka ga Yarima Marganu ya durƙusa bisa gwiwowinsa ya ce, "Ya ku shugabannina, alfarma ɗaya nake nema a wajenku. Dukkaninku kun san cewa na kamu da tsananin son Gimbiya Janu, so ba na wasa ba, saboda haka nake son ku amince mun na sallama rayuwata na je birnin Kufa wajen Sarki Kufuru na nemo izinin ɗaukar wannan fursuna. Daga nan na wuce kai tsaye zuwa dajin Marsas don amso abar begena, madubin zuciyata, Gimbiya Janu. Ku sani cewa a wannan karan idan Gimbiya Janu bata amince da buƙatata ba, zan kashe kaina kamar yadda mazajen jiya suka kashe kansu, domin ban ga amfanin rayuwata a duniya ba. Ina haɗa ku da girman ababen dogaranku ku yi min izini, ni kuma na rantse da ƙaunar da nake yi wa Gimbiya Janu, sai na je har dajin Marsas na dawo da ita." Ko da jin haka sai Sarki Ratanan ya sake gigicewa ya daka wa Yarima tsawa ya ce, "Baka da hankali ne? Ka san waye Kufuru kuwa? Idan bacci kake to ka farka, idan wasa kake ka daina. Na rantse da karagar mulkina, babu wani sadauki a wannan duniya tamu da ya rabin ƙarfin dantsen Sarki Kufuru. Sarki Kufuru azzalumi ne na gaban kwatance, bai san wani abu wai shi tausayi ba. Masu hasashe da ƙiyasi sun tabbatar da cewa a duk shekara ana yankewa mutane 140,000 hukuncin kisa a birnin Sarki Kufuru. Zaluncin Kufuru bai tsaya iyakan talakawa ba, hatta sarakuna 'yan uwansa zaluntarsu yake. Yaya kake tsammanin zai amince da buƙatarka ta kuɓutar da wannan mata? To in baka sani ba ka sani, wannan mata da ya tsare a kurkuku tana daga cikin tsatson Sarki Daha, ɗan Sarki Alkamis da ya shuɗe. Sai mun samu zama zan baka tarihin yadda aka yi Daha ya tarwatsa zuri'ar kakannin Sarki Kufuru, har mahaifiyarsa ta yi gudun hijira ta haife shi a birnin Kufa. Da ya girma ya hankali ya kashe sarkin garin, sannan ya haye karagarsa. Ya kai ɗana, kada soyayya ta ruɗe ka, ka zo ka yi da na sani daga baya. Ka bari kawai mu bi abin nan a hankali har a samu a ƙwato Gimbiya. Idan ka amince masa zai yi wannan tafiya, ni kuma na yi alƙawarin zan sanar da shi wani sirri wanda in dai ya faɗa wa Sarki Kufuru zai amince da buƙatarsa. Sannan zan ba shi taimako sosai wajen ganin ya ƙetare waɗannan manyan dazuzzuka guda biyu masu mugun haɗari, in ji Boka Ruguzan cikin tsantsan natsuwa da yadda da abin da yake cewa. Ka tuna, ya kai wannan sarki, wannan ɗa shi kaɗai gare ka, kana ƙaunarsa kamar yadda kake ƙaunar mahaifiyarsa da ta mutu. Ka tuna cewa sau bakwai yana yunƙurin hallaka kansa a kan wannan gimbiya tamu wato Janu. Na san ba ka so ka rasa wannan ɗa naka. Wannan babbar dama ce ya samu da zai nuna wa Gimbiya yana ƙaunarta fiye da yadda yake ƙaunar rayuwarsa. Tabbas wannan zai kashe mata jiki ta kamu da tsananin ƙaunarsa ita ma. Ya kake tsammanin Yarima Marganu zai kasance idan aka ce yau an ɗaura masa aure da Gimbiya Janu? Ko da Boka Ruguzan ya zo nan a zancensa, sai jikin Sarki Ratanam ya yi sanyi ya faɗa kogin tunani mai zurfi. Daga can sai hawaye ya soma tsiyayowa daga cikin idanunsa ya fara kuka. Marganu ya riƙo hannayensa biyu ya ce, "Abba, lafiya kake kuka?" Sarki Ratanam ya ce, "Ya kai ɗana, na tuno tsohon tarihin matata ce, Gimbiya Sharlisa. Ka sani cewa muna tsakiyar soyayya da ita, mahaifinta sarki ya ce ba zai aura min ita ba face na je birnin Duma na saro kan sarkinsu na kawo masa a matsayin sadaki. Sarkin Duma ko a wancan zamani wani gawurtaccen tsohon sadauki ne, kuma shi ne babban abokin gaban mahaifin Sarlisa. Saboda tsananin ƙaunar da nake yi wa Sharlisa ya sa na sayar da raina na je birnin Duma, muka gwabza yaƙi da sarkinsu na kashe shi da ƙyar na saro kansa na kawo wa sarki, sannan aka ɗaura min aure da Sharlisa.
Sai da na yi jiyya ta tsawon shekaru 7 sakamakon mugun artaban da na yi da Sarkin Duma. Tabbas na yi babban rashi na masoyiyata Sharlisa, saboda haka na amince ka sayar da rayuwarka domin cikar burinka. Hawaye ya ƙwace wa Sarki Ratanam, da ƙyar sai Ayubu Zairi suka bashi baki kana ya daina kuka. Marganu ya dubi Ayubu Zairi cikin girmamawa ya ce, "Ya kai sirikina, na hutashe ka, zan je har dajin Maisas zan nan sannan na dawo maka da ‘'yarka. Abu ɗaya da nake buƙata daga wajenka shine ina son idan muka dawo a ɗaura min aure da ita, ko tana so ko ba ta so, saboda hakan shine zai dawwamar da zumunci tsakanin biranenmu da naku. Ka sani cewa duk abin da na sa a gabana sai na yi nasara a kan shi. Ina son wannan ‘ya taka fiye da yadda kake tsammani. Da a ce na rasa Gimbiya Janu, gwara a ce an yi gunduwa-gunduwa da sassan jikina, don hakan zai fiye min alheri. Shin ka ɗauki alƙawari idan na dawo tare da Gimbiya za ka ɗaura mana aure ko tana so ko ba ta so?" Sarki Ayubu Zairi ya harari Yarima Marganu ya ce, "Baka da hankali ne? Yaya kake tsammanin zan so abin da ‘'yata ba ta son sa? Idan kana tunanin don kuɓutar da ‘'yata ce zai sa na yi mata auren dole, to ka sani, ka sake tunani. Kai, ni ma fa zan iya zuwa dajin Marsas ɗin nan, kawai dai don ina kunyar abokina Ratanam ne shi ya sa zan bar ka ka je. Tsawon shekarun nan ka san ni kam babu wanda nake so ‘'yata ta aura idan ba kai ba, ita ce ba ta son ka. Shawarar da zan baka ita ce ka yi amfani da wannan dama ka shawo kanta ta amince da kai, kaga kenan kuna dawowa sai mu sha shagali." Yarima Marganu ya bushe dariya ya ce, "Da yardar mai girma Nurutu za a yi hakan." Ba tare da ɓata wani lokaci ba Yarima Marganu ya yi bankwana da mahaifinsa yana kuka don ba su taɓa rabuwa ba na tsawon wuni guda. Boka Ruguzan ya dafa kansa suka ɓace ɓat daga cikin turakar suka bar Sarki Ayubu Zairi da Sarki Ratanam. "Wai shin wannan yaro naka sadauki ne?" Ayubu Zairi ya tambayi Ratanam cikin raha. Sarki Ratanam ya riƙe baki ya ce, "Ka taɓa ganin an samu ɗan ƙabilar Janha rago?" Ayubu Zairi ya ce, "Na sani." Ratanam ya ƙara da cewa, "Ɗana fitaccen sadauki ne kuma jarumin jarumai. Shi ne ya saro min kan ɗan fashi Bajaru na dajin Kajihar da ke ƙasata." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun littafin Ruhin Jarumtaka, littafin Umar Muhammad Sangaru, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Kansakali TV. Kada ku manta sunan wannan babi da muke karanta muku Sarki Kufuru. So a kasance tare da mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya cikin wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.